Kada ka mayar mana da matasanmu su zama mabarata. Zai fi kyau ka yi amfani da damar da kake da ita wajen ba su tallafi. Waɗannan wasu ne daga cikin kalaman da Shamsuddin Bala Muhammad, ɗan gwamnan jihar Bauchi, ya yi ga ɗan shugaban ƙasa Seyi Bola Ahmed Tinubu da ke ci gaba da abin da ya kira sada zumunci da shan ruwa a jihohin arewacin Najeriya. Kalaman na ɗan gidan gwamnan na Bauchi na zuwa ne a bayan da fitaccen ɗan jaridan nan mai wallafa labarai da saƙonnin shagube ko kawo gyara ga shugabanni cikin barkwanci, Dr. Habib Bello Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, ya yi zargin cewa Seyi Tinubu ya ƙaddamar da rabon naira 50,000 ga mutane 500 daga kowace ƙaramar hukuma a jihar Lagos don bunƙasa kasuwancinsu, yayin da a ɓangaren guda ya bige da baiwa matasan arewacin Najeriya dafaffen abinci kamar mabarata. Ɗan Bello ya ce kimanin naira miliyan 500 Seyi Tinubu ya raba a jihar mahaifin nasa, abinda ɗan jaridar ya jefo tambayoyin cewar ina batun alawus na masu bautar ƙasa na 77,000 da aka ce an ƙara musu, ina batun mafi ƙarancin albashi na 70,000, sa'annan kuma miliyan 500 ɗin nan daga ina ta fito. Tuni dai Shamsuddin Muhammad, ɗan gwamnan na Bauchi, a cikin wani rubutun da ya wallafa a shafinsa na Facebook, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, ya yi kira ga Seyi Tinubu da kada ya mayar da matasan Bauchi mabarata a yayin ziyarar da zai kai a jihar ta Bauchi. Kamar yadda ya wallafa, ya ce zai fi dacewa a bawa matasan jihar ta Bauchi jari ko ayyukan yi tare da sauran hanyoyi na tallafawa rayuwarsu madadin a raba musu abinci da za su ci na kwana guda. Ya ƙara da cewa matasan jihar Bauchi ba su buƙatar dafaffen abinci a cikin leda, amma za su so a koyar da su hanyoyin dogaro da kai. Tun farko dai, Seyi Tinubu a ƙarƙashin shirinsa mai taken RHYE na ci gaba da ganawa da shan ruwa tare da matasan arewacin Najeriya, inda ya ce ziyarar tasa yana yin ta ne saboda buɗe baki tare da matasa sa'anninsa. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.